Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye. Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Kai Khalifa. Me yake damun ka ne?
Ba komai.
Ba komai? Dama anan ka kwanta? Kaga, tashi ka je kai arwala mu tafi masallaci, ka ji?
Tsoro nake yi.
Tsoro kuma? Yau kuma tsoro kake ji kai da kanka? To shikenan. Mu je raka ka kai arwalar.
Na shiga uku ne Binta. Wannan kuma 'yar bala'in me take nema da sanyin safiyan nan?
Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Salamu alaikum.
Sanuwa zan kira ki kafin ki ɗauka min waya.
Haba Jidda, kin san safiya ce, kuma Kamis yana gida. So dole sai na yi dabarun da zan yi don in samu ɗaukan wayar.
Wannan kuma damuwar ki ce, ni dai kar ki sake yi min irin haka.
Haba, haba Jidda. Kin ma kin san ba wani kasuwanci nake yi ba. To ta ya za a yi in samu wa'innan maƙudan kuɗin? Don Allah ki daina min irin haka.
Kin ga yanzu zan shiga wanka. Kuma zuwa ƙarfe 9 na safe nake son yin amfani da kuɗin.
Je action.
A'a Jidda, saurare ni ki ji.
Action 3.
A nan da basu fito ba su bane.
Na shiga uku. Gaskiya Jidda kina cutar da ni wallahi. Da me zan ji ne?
Je ka gaida mami ka kaji?
Mummy na kwana.
Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Abba don Allah ka je ka yi haƙuri.
Khalifa, ka ƙyale ni in je in gyara wannan maman naka zama. Saboda wannan abin da take maka bata kyautawa. Idan har na barta ta ci gaba da yi maka irin wannan abin, to wata ran za ta cutar da kai da za ta zo ta samu a uku.
Abba, kai ne ka ce duk abin da take yi ba a sanin ta take yi ba. Amma me yasa kake mata faɗa tun da ba da sanin ta take aikata?
Ɗan waye, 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 ɗan waye.
Abba, don Allah gaya min maganar da na yi ce ta sa ka fushi. Don Allah gaya min. Ka yi haƙuri ka yafe ni. Wallahi da kai da mami ba na son gan ku a cikin damuwa. Ba na son ku dinga saɓin saɓani saboda don Allah Abba ka yi haƙuri.
Ba komai Khalifa. Je ka ɗaki ka shirya. Zan kai ka gidan mama kaji? Ka san yau babu makaranta.
Ni dai na rikice, ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye. Uwa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Uwa ke rainan ɗan da ta haifa, ta dafa ta ba shi har ya
Ba ni makullin sun zan buɗe.
Me za ka yi?
ci.
Kayana zan ɗauka zan fita.
Yaushe ka fara zaɓar wa kanka kaya da kanka?
Yau zan fara.
To ai sai ka bari in baka dama tukunna, in baka wannan aikin tukun.
Ni da nake mijinki ban baki umarni kin bi ba, sai ke ce kike tunanin zan ci gaba da amfani da umarnin da kike bani? Kin san ba za ta taɓa sabuwa ba.
Na san kana jin haushi na cikin zuciyarka, amma ba zan gaza ba wurin baka haƙuri akan laifin da na maka. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min mijina. Saboda wallahi fushinka a na wuni ɗaya a gare ni kamar jinyar shekara guda ne.
Wannan zancen banza kike yi. Kina gudun fushin nawa sannan kike kauce dokokina? Malama, ba ni makulli in fita. Ki ba makullin sif na ce.
Ni ko ma me za ka yi min ka yi min ba zai taɓa ɓata min rai ba muddin bai shafi wancan yaron ba.
Nan naki na cikin ki? Har kin manta sunansa? Kike kiransa da wancan yaron saboda tsana? Fatima, anya wannan aljanin da yake damun ki musulmi ne kuwa?
Ni fa na riga na gaya maka ba wani aljanu a kaina kuma ba abin da yake damuna. Shi wancan yaron da kake karewa shi ne ma nake tunanin aljani ne. Don tun da na haife shi har zuwa yau babu wata rana wacce ban yi mafarkin gashi nan zai zo ya kashe ni ba. Ni fa zato ma nake yi ko ɗan ruwa ne. Wallahi da ma za ka amince da bakin ruwa za mu kai shi kawai mu jefar da shi mu huta.
Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye.
Anya. To sannu.
Malam, ni fa na faɗa maka babu abin da yake damuna.
Ba komai. Na gane lafiyar ki kalau Fatima. Gaya min inda makullin yake in je in ɗauka.
Ka bari in ɗauko maka.
To shikenan, je ki ɗauko. Khalifa, zo mu tafi in kai ka gidan mama ko?
Kamis, ban gane bai na za ku je.
Gidan mama mana.
Wallahi babu inda za ka je da shi. Mutanen da ba ƙaunata suke yi ba, za a ɗauki ɗana a kai musu?
Wace me ke damun ki ne Fatima? Batun ba sa son ki? Wannan tsakaninku ne. Ni ma ai gidanku ba ƙaunata suke ba.
Amma a haka nake barin ɗan yake zuwa gidanku. Kuma ke da kika nisanta kanki da shi, me haɗinki da duk inda zan kai shi? Sai ana zaki nuna ke uwarsa ce? Dan zan tafi da shi gidanmu shi ne ya zama wani abin magana? Kai mu je kaji.
Wallahi babu inda za ka fita da shi. Ko ma dai me za ka ce ka ce, amma babu wanda zai kai min ɗana gidan maƙiyana. Kuma batun nisanta kaina da shi, wannan tsakanina ne da shi. Kai sai ka faɗi me na rake ka da shi a matsayinka na mijina.
To wai ni me ma na tsayawa in ɓata lokacina ina wani jayayya da ke bayan na riga na san me matsalar ki. Zo mu tafi. Allah mai iko. Yanzu ba ni da wani iko da ɗana kenan?
To ai ni ma ɗana ne. Ko kana nufin ba zan yi iko da shi ba?
Matsayinki na uwa, iko ɗaya kike da shi akan ɗanki da ki sauke haƙƙin da yake kanki.
Ɗan waye.
Ke kuma irin takin uwantaka kenan? Kai canki.
Na rikice.
Ai na riga na gaya maka, wannan ba huruminka ba ne. Tsakanina ne da ɗana. Kuma jiya ka saurari wa'azi akan cewa duk wanda ya shiga tsakanin ɗa da uwa, Allah yana fushi da shi. To gashi na kana ƙoƙarin shiga. Kai ma aljanin ne gare ka?
Allah ya kyauta. Wuce mu je Khalifa, idan muka biye wata wannan uwar taka sai mu ɓata lokacin ma'ana. Dan na ga alamar ba ta gajiya da maganganu marasa daɗi. Wuce mu je. Fatima, ki saki hannun yaron nan. Saki hannun yaron nan kafin ranki ya ɓaci.
Ba zan sake shi ba Kamis. Yau tsakanina da kai na ga mai taurin kai.
Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye.
Dama can rashin yadda da ƙaddara ce ta sa na aure ki. Iyayena sun gaya min ne kunnen ƙashi na ƙici, amma yanzu gashi nan ina ganin ƙaddara abu da take zame min. Aikin banza, aikin hobi.
Kamis, yanzu ni kake kira da ƙaddara da kuma rashin tarbiyya?
An siffanta ki ɗin. Mu je.
Abba, na fasa zuwa gidan mama, yau zan zauna in yi assignment ɗina.
Kauce mu je da Allah, kan gaya magana banza shashashan wofi.
Ni dai na rikice, ina da tambaya. Ɗan waye, ɗan waye. Wa ke tattalin ɗan da ta haifa?
Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan ƙatatan shirin Ɗan Waye.